Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokan aiki. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan, sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, da fatan an tashi lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Hare-haren jiragen sama da Isra'ila ta kai zirin Gaza sun hallaka gwamman Falasɗinawa, a cewar ma'aikatar lafiyar Gaza da Hamas ke tafi da ita jiya Asabar, yayin da tawagar Isra'ila ta tattaunawa bisa jagorancin shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar David Barnea ke can birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ake kan tattaunawa da zammar sakin sauran mutanen da mayaƙan Falasɗinu suka yi garkuwa da su. Masu tattaunawar neman cimma zaman lafiya da ke Paris zuwa jiya Asabar dai sun yi ta ƙoƙarin cimma yarjejeniyar kwance ɗamara a Gaza da zammar kauce ma wani samaman da Isra'ila ke shirin kaiwa birnin Rafa na kudancin Gazar, inda mutane sama da miliyan 1 da aka raba da muhallansu ke fakewa. Sojojin Isra'ila sun kaddamar da hare-hare sama da 70 tun daga shekarun jiya Juma'a a sassan Gaza, ciki har da Deir al-Balah da Khan Yunis da kuma Rafa. Ma'aikatar lafiyar Gaza wadda Hamas ke tafi da ita ta ce an kashe mutane 92 a hare-haren jiragen saman, wanda hakan ya sa adadin waɗanda aka kashe a yankin Falasɗinu tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin Isra'ila da mayaƙan ya kai a aƙalla 29,606. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS jiya Asabar ta ce ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar, yayin da take nazarin sabbin hanyoyin shawo kan ƙasashe uku da sojojin da suka yi juyin mulki ke jagorantar su daga janyewa daga ƙungiyar, wanda hakan ke barazana ga haɗin kan yankin. Shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS sun taru a Abuja, Najeriya, da zumar warware dambarwar siyasar da ta dabaibaye yankin, wanda ya ga juye-juyen mulkin soji, inda al'amarin ya daɗa tsanani bayan da ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali, waɗanda sojoji ke jagorantar su, suka yi barazanar ficewa daga ƙungiyar mai mambobin ƙasashe 15. Bayan wata ganawa ta sirri, ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ta yanke shawarar ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba ma Nijar, ciki har da rufe kan iyakoki da kama dukiyar ƙasar har da na bankinta da kuma na dakatar da yin hada-hada da ita ba tare da ɓata lokaci ba. A wani bayani, ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ta yi hakan ne saboda dalilai na jin kai, to amma za a yi ma wannan matakin ganin wata dabara ta rarashi a daidai lokacin da ECOWAS ke ƙoƙarin shawo kan ƙasashe uku da sojoji ke mulka ɗin da su zauna cikin ƙungiyar mai shekaru 50 da kafuwa. A halin da ake ciki dai, tuni 'yan Nijar suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan ɗage takunkuman da ECOWAS ta yi ma ƙasar. Daga Yamai ga abin da wasunsu suka gaya ma wakilin Musulmin Mumuni Barma.
Sunana Asuman Ibrahim, mazaunin Yamai. Muna ma Allah godiya da Allah ya sa an ka cire wanga takunkumi. Allah ya tabbatar da alheri kuma. Kuma muna roƙon Allah shi kawo mana kwanciyar hankali da zama lafiya tsakanin ƙasashen mu Nijar da Najeriya duka. Dan sanadiyar an sa takunkumin ga, kaya ba su shigowa ba su ita. Kaya ba su shigowa ba su ita, kenan akwai matsala. Talaka gaskiya ya ji jiki ƙwarai. An ji jiki, ba Nijar ba Najeriya ba. Wannan wata dai Allah ya sa wanga abu an kai zama alheri gare mu duka.
Ni ne Malam Umar Sule, shugaban ƙungiyar farar hula da ake ce ma FCR. To lalle wannan mataki da suka ɗauka ya nuna halin dattako na wannan shugabanni na wato wannan ƙungiya ta ECOWAS, da suka lura da kanciya da waɗannan matakai da aka ɗauka matakai ne waɗanda suka sa ƙaimi matsala ga talaka musamman na waɗannan ƙasashe.
Wallahi mataki mun ji daɗi da aka ce an ɗage shi fiye da wata 6 yau. Mutane na cikin wani kunci na rayuwa, duk da dai alhamdulillah mutane sun ana ci gaba da riƙe kai da mutunci, kuma abubuwa suna ta ƙoƙarin su gyaru lokaci-lokaci.
To, a gaida Sule Barma. An miƙa gawar madugun 'yan adawar Rasha Alexei Navalny ma mahaifiyarsa, a cewar wani babban hadimin marigayin jiya Asabar ta kafar sada zumunta.
Ivan Zhdanov, daraktan gidauniyar yaƙi da almundahana ta Navalny, ya sanar a shafinsa na Telegram yana mai gode ma duk waɗanda suka yi kira ga hukumomin Rasha da su maido da gawar Navalny ma mahaifiyarsa. Tun da farko a jiya Asabar, matar marigayi Navalny, wato Yulia Navalny, ta zargi shugaba Vladimir Putin na Rasha da ƙoƙarin fakewa da aƙidar addinin Kirista ta wajen matsa ma mahaifiyar Navalny ɗin da ta amince a gaggauta bizne shi cikin sirri bayan mutuwarsa a wani kurkukun yankin Arctic.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannun mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulrauf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan kuma yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna ne akan batun daidaita amfani da kafofin sada zumunta na yau da kullum da kuma kula da lafiyar ƙwaƙwalwa sakamakon irin ababen da masu amfani da kafofin ke cin karo da su a kusan kullum, wanda ba lallai ba ne abin da ke faruwa a mu'amalar mutane na zahiri ba ne kuma ke ɗauka a matsayin gaskiya.
Sunana Mai da Labo Mahuta, wadda aka fi sani da Coach Jitta. To gaskiya Halima, wannan abu ne da ya zama mana ƙalubale a rayuwa, saboda zaki ga yara da yawa, 'yan mata, wani lokacin har da maza ma, su zo cikin damuwa. Menene ke damun ku? A'a, bani da kaza, a'a kaza. Ko da ma ba su baka complain din ba su da kaza ba, suna buƙatar kaza, zaki ga in kika bincika sai ki ga damuwan tasu ta yi alaka da yadda suke comparing rayuwarsu da wanda suke gani a shafukan sada zumunta. To ba ƙaramin ƙalubale take kawowa ba ga matasan yanzu gaskiya, saboda sun zo ne a lokacin da shi wannan shafukan sada zumunta su ne rayuwar gaba ɗaya, abin da suka sani kenan. Kuma wannan abu ba abu ba ne da zai tafi yau ko ya tafi gobe, abu ne da zai ƙara ƙaruwa. Saboda haka ya kamata a ce an yi massive awareness, a ringa ilmantar da yaran nan akan cewa wannan abubuwan da suke gani mutane na gwada a social media, wallahi da yawan su ba rayuwar bace, saboda second ne kaɗan na rayuwar mutum zaka gani a rana, baka san sauran awoyin na rayuwar shi me yake yi ba. Wani wani abun ma ba nashi ba ne. Rayuwar da suke gwada maka ba ta gaske bace. Wasu kuma din da zai yiwu ta gasken ce. Ya kamata mu ringa tunawa cewa ko Allah da yayi yatsun mu bai yatsun nan ɗaya ba. Sai kiga saboda wannan shafukan sada zumuntan akwai abubuwa da yawa da Allah ya baka, sai kiga mun manta, muna nan muna rashin godewa, muna ki, muna hangen na wani muke so. Me yasa ake samun matsalar yara mata da yawa? Zaki ga waya ta zama bala'i, su sai iPhone, a'a sai kaza, waccan ta sa kaya kaza, ni ma sai na sa, wannan na sa a bayan dubu ɗaruruwa, sai na sa, wannan na riƙe jikan miliyoyi, ni ma sai na riƙe, wannan ta saka gwal. Yasa ake samun ma matsaloli da yawa yanzu kafin a yi aure? Saboda ita wannan ta yi bikinta a guri kaza, ni ma dole a nan zan yi, ko kuma wanda ya fi nata. Wannan ta yi ɗinki waje kaza, ni ma sai na yi ɗinkin da ya fi wannan. To kin ga wannan abubuwa ne da da gaskiya babu su, saboda da ko bikin ma ba a gani bare a zo a fara comparing.
A yayin da akasarin masu amfani da kafofin sada zumunta ke jin daɗin mu'amalolinsu da mutane akan dandalolin, yin amfani da su ba tare da sanya iyaka ba na iya jawo sabo mai cutarwa ko addiction, shiga matsananciyar damuwa wato depression a turanci, shiga yanayi na son killace kai wato isolation, ko kuma tsoron kar a bar mutum a baya wato feeling of missing out.
Social media yana da positive ɗin shi, yana da negative ɗin shi. Amma dai gaskiya abu ne da ya kawo ƙalubale a rayuwar matasa har da manyan. Wallahi abin ya riga ya lalace da zaki ga cewa manyan ma suna biyewa, ba yara kaɗai ba. Ya riga ya gurɓata rayuwa, ya gurɓata tarbiyya. Me ya kamata mu yi? Ya kamata irinmu irinmu da sauran mutane mu fito mu ringa gaya ma mutane su ringa mitigating, a koya musu yadda za su gane cewa abubuwan da suke gani ba haka ba ne. Wasu kawai sun saka rayuwar ƙarya gaba yaran nan, kuma su suna gani za su ɗauka Su dora bisa ka. Shi yasa yake kawo musu ciwon damuwa ɗin nan, ciwon fargaba, abubuwa iri iri zai kiga ya kawo musu saboda wannan dai compare rayuwarsu da ta sauran mutane. Abinda nake so youth su gane shine wannan rayuwar da suke gani second ne kaɗan na rayuwar mutane. Da yawan su sai sun zo sun ga mutane ido da ido, sai su zama disappointed, su ringa cewa, "Oh, ashe ma hoton nan filter ne, ashe ma kazan nan ba haka ba ne." To saboda haka lokaci yayi da za mu yi ma kanmu faɗa, mu san cewa ita fa rayuwar nan da muke gani ta social media lokuta da yawa ba haka ba ne. Wasu kuma in hakan ne Allah ne ya ba su arziki, kai ma idan kai aikin ka zaka samu naka. Kuma sannan sauran mutane su rage wasu abubuwan da suke sakawa. Na san rayuwar su ce, amma a rage.
Bari mu ji ta bakin ƙwararriya a fannin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa akan yadda mutum zai iya tantance ababen da zai amfane shi a dandalolin sada zumunta.
Sunana Maimuna Ummi Abdullahi, wanda aka fi sani as Coach Diddi. Ni coach ce da nake faɗakarwa akan lafiyar kwakwalwar mutane, especially na mata. In ka shiga social media ɗin nan fa, ka ringa kallo kana tunani. Duk abin da ka gani wani ne ya saka. Gaskiya ne, ƙarya ne, ba tabbas a cikin shi. Amma that does not really matter. Kai tunanin ka shine duk wanda abin da ke ganin nan, wanne ne zai amfani ni, wanne ne zai amfani al'umma na, wanne ne zai amfani mutanen gidanmu. Tunanin da ya kamata kenan. Na kalla wannan abin, in na ɗauka wancan abin, shi kuma gaskiya ya nuna min cewa in ringa farin ciki da duniya, in ringa haƙuri da duniya, in ringa sanin inda zan managing kaina, zai taimake ni, eh, zai taimake ni. To ya zan ɗauka wannan abin in sa a rayuwata, ni ma in so mu gudawa kullum ina kula da kaina. So tunanin da ya kamata ake yi kenan. Ba komai mutum ya gani ba ne kawai zai ɗauka hook, line and sinker. Rayuwa fa sai da tunani, saboda wallahi wannan ciwon lafiyar kwakwalwar nan yana faruwa sosai, kuma yawanci saboda rashin kula da kai ne, low self esteem, rashin ganin ke kina da kimi na kanki, because rashin sanin kanki da kimin kanki ne zai saki ga cewa ke ba wani ba ne ba. In kin san kanki, kin san kimin kanki, zaki san ni ba wani ba ne, ni ba wance ba ne. So ba zan iya taka rawa irin wannan ce ke taka ba, amma zan iya taka nawa rawan. So nawan zan taka.
Rahotannin bincike da dama sun yi nuni da cewa ɗan adam na ɗaukar mu'amalar yau da kullum a dandalin sada zumunta ko kuma a zahiri da mahimmancin gaske. Kuma duk ana buƙatar haɗin gwiwar juna don bunƙasa a rayuwa. Kuma ƙarfin haɗin gwiwar mutane na da tasiri mai yawa akan lafiyar tunani da farin cikin su. Shin za a iya cirewa matasa tunanin ɗaukar ababen da suke gani ana wallafawa a kafofin sada zumunta a matsayin zahiri? Ga bayani.
Sunana Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Abu Jega. A zahirin gaskiya abu ne mai wahala, saboda matasa sun riga sun dulmiya wajen ganin cewa rayuwar da ake a social media ita ce rayuwa wanda za su kwaikwaya, kuma ita ce rayuwa ta gaskiya. Amma hanya ɗaya da nake tunanin da za mu iya ƙoƙarin mu wajen ganin cewa an nuna musu gaskiya shine ita ta hanyar kuma ita social media din, ganin an ci gaba da wayar da kai a social media din irin su Instagram, Facebook, Twitter da sauransu. Na ga ita ne hanya ɗaya tilo da nake ganin kawai za mu iya samun matasa su gane cewa akwai bambanci tsakanin rayuwar social media da ita rayuwar zahiri. Za ki ga ko a ƙasashen waje wanda suke mawaka, shigan da suke idan za su yi waƙa za su hau stage daban ne da shigan da suke idan za su fito wani taro ko kuma wani abu. Akwai shiga na kamala, akwai abubuwa da yawa. To gaskiya matasan mu sun riga sun dulmiya, amma ina ga ta hanyar kaɗai za mu ga mun ceto su daga halin da suka ciki. Da fatan Allah Ubangiji ya sa kowa ya gane.
Alƙalman ƙididdiga sun yi nuni da cewa a duniyar mu ta yau akasarin mutane, musamman matasa, na kallon irin rayuwar da wasu mutane ke nunawa a dandalin sada zumunta kamar su Facebook, Twitter, Snapchat, YouTube da dai sauransu a matsayin zahiri, lamarin da ke kai ga wasu na shiga gasar komawa tsarin rayuwa irin na waɗanda suke gani a kafofin wanda ba lallai ba ne a iya ɗorewa a kai ba. Shin ina mafita? Ga shawarwari daga bakin ƙwararru.
Shawarwarin da zan iya ba matasa wanda suka tsinci kansu a wannan yanayi shine su sani cewa abubuwan da suke gani a shafukan sada zumuntan nan da yake burge su, rayuwa yanzu ta fara. Dukkan abubuwan nan ƙarya ne, gaskiya ne, za su iya samun su idan suka yadda da kansu, suka saka aiki, suka yi abin da ya kamata, suka gina rayuwarsu. Kuma sannan abin da nake so su gane shine wannan social media din zaka iya amfani da shi ta alheri, zaka kuma iya amfani da shi ya zama maka shiri. Ya zaka yi amfani da shi ya zama maka alheri? Ka duba duk wani shafi na sada zumunta da kake bi da kaga yake ɗago maka kishi, yake saka kana yin abubuwa marasa kyau, akwai abin danna block, kai or follow is kai block it is. Za ku ga yanda algorithm yake, irin abubuwan da ma za ku kwata-kwata an baka muku su. Sai ku mai da hankalin ku wurin bin mutanen da kuke karuwa da su na rayuwa, be it mentally ne, sana'a ne suke koya muku, kuku suna koya muku yanda ake zaman rayuwa ne. So dole ne matasa ya kamata su san cewa ku za ku yi aiki tukuru.
Ku taimaki rayuwarku, saboda wannan abin single handedly yana iya destroy rayuwarku tun bata kai ko ina ba. Har yanzu a matasa akwai abubuwa da yawa a gaban ku da za ku iya achieve, da nan gaba ma sai ku juya sai ku ga wannan abin ne ma ke burge ni, kuma ku gaya mu kwakwalwar ku cewa wannan abu ba gaskiya ba ne. Sannan kuma ko da gaskiya ce, abu ne allo a kankanin lokaci za ku iya samun shi, amma kuma sai an zama intentional.
Sunana Maimuna Ummi Abdullahi. Shawarar da zan iya ba da ma especially matasa shine, wallahi rayuwar ƙasar nan da muke gani a social media ba shi ba ne ba kawai. Na san cewa duniya yayi zafi, ko yara especially suna da yawan samun stress, ga kuma wannan abin da suke gani akan mutane sun haɗu, suna da motoci, suna da kuɗi, mata kuma suna gani irin mata da sun sa filter sun yi kyau, ba pimples a fuskar su, su kuma suna jin haushin kansu saboda su suna da shi. Sannan rayuwar social media nan fa a part of rayuwar mutum ne fa, ba duka rayuwar shi ba ne ba fa. Zan ba da misali, yau ɗin nan na tashi cikin baƙin ciki da kuntata, amma na yi wanka, na sa riga, na fito. In ban faɗa ba, ba wanda ya san baƙin cikin da nake ciki. Because in kika kalle ni yau ɗin nan, na yi fes in gaya miki sai kin gani wallahi, amma fuska na kawai kake gani, baka ganin zuciyata. So kowa na da damuwan shi. Yawan kula da mutane akan cewa kina ganin su kamar su ba su da matsala ɗin nan, ya kai ka sani Najeriya ya zama abin da ya zama. Akwai wahala, akwai yunwa, sannan akwai son kuɗin banza da ba sai an wahala ba ko an aiki akan shi. Wannan culture ne dukan mu a nan, wallahi ana cikin shi sosai. Sannan abin da ake gani a social media kuma baya taimakawa, because ana ƙara nuna kuɗi kuma ba a nuna kamar ana wahala ba ne ake samun shi. So yaran yanzu ba sa tunanin sai san wahala su samu abu, suna tunani kawai shaf shaf ne a samu abu.
Madalla, masu faɗa a jidi na ci gaba da faɗakarwa akan wajibcin iyaye su riƙa sanya ido akan yanayin mu'amalar 'ya'yansu da kafofin intanet domin kawar da matsalar taɓarɓarewar tarbiyya da aka fara gani sakamakon amfani da social media fiye da kima da wasu kirkire-kirkiren zamani. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulra'uf ke mana fatan alkhairi. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki da Hawa Umar za ta gabatar.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan sore throat, wato ciwon makogaro ko kuma makoshi a Hausance. Kuma ciwo ne da ke zuwa da zafi da bushewar makogaro, musamman idan za a haɗiye abu, kuma ƙwayoyin cuta ne ke haddasa shi. Tare da ni a cikin shirin akwai ƙwararren likita a ɓangaren ENT, Dr. Ali Ango Yaroko na asibitin koyarwa na Usman Danfodiyo da ke jihar Sokoto. To likita, masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani akan ciwon makogaro, wato sore throat.
Ciwon makogoro ciwo ce da ke sa mutum ya ji zafi sanda yake so ya miyau ko ruwa ko abinci a cikin makogoronsa, ko kuma za a ce makoshi. Abin da ke faruwa shine a can bayan harshen mutum akwai wasu tsokoki guda biyu wanda suke gefen harshen, ko kuma can bayan makoshin sosai ana ce ma waɗanga tsokoki guda biyu tonsillitis. A can baya kuma ana ce ma posterior pharyngeal wall. Waɗanga wurare su ne suke samun cuta. Mutum ya zo zai haɗa abinci ko ruwa ko wani abu, ya zo yana jin ciwo. Wani lokaci ma in abin ya yi tsanani, mutum ba zai iya haɗe abinci gaba ɗaya, zai zo yana ta taruwa miyau a bakinsa.
To likita, menene ke haddasa ciwon?
Abubuwa da ke kawo ciwon makoshi abubuwa ne masu yawa, amma a gurguje muna iya mu ba su akan kwayan cuta da aka ce ma viruses. Suna iya samun viral infection na ya kawo ciwon makoshi, ko kuma kwayan cuta da aka ce masu bacteria. Akwai bacteria especially wanda aka ce ma beta streptococci, ko kuma ana iya samu ta fannin sankara kansa shi. Kwayan cutan da aka ce ma viruses, to ciwon makoshin bai iya daɗewa, kamar ɗan kwana 1 zuwa 3 ciwon yana iya warke ko da ba a sha wani magani mai yawa ba haka. Ciwon kuma wanda ya zo ta fannin bacteria, in bacteria ne, wannan mugun bacteria da ake ce ma beta hemolytic streptococci, in ya zo farko in ba a samu aka iya ba da magani ko aka gan ƙwararren likita ta wannan fannin, abu yana iya sake faruwa. Ya ci gaba da faruwa haka kai akai, ana iya ce mai za a kikire shi a turanci da recurrent tonsillitis. Shi recurrent tonsillitis abin da ke nufi shine in mutum kamar ya samu ciwon makoshi sau 7 a shekara ko kuma sau 5 a shekara cikin shekaru 2 da suka bi junansu, ko sau 3 a shekara cikin shekaru 3 da suka bi junansu, wannan ana ce mai a turanci recurrent tonsillitis.
Ko kuma shi wanda na shi na uku ɗin, sankara. Sankara kuma kaloli ne daban-daban wanda asibiti ɗaya akan iya ganowa wani irin sankara ce.
Kamar menene alamomin sore throat?
Alamomin ciwon makogwaro ana iya raba su biyu. Akwai abin da ke ce ma symptoms, abin da shi mara lafiyan ke ji kenan. Shine kamar raɗaɗi da ciwo da ke so ya haɗe miyau ko ruwa ko abinci, da kuma zazzaɓi da kumburin wuya. Duk waɗannan alamomi su ce da shi mara lafiya na iya ya gani. Na biyu shine signs, abin da za a diba a gani ne, kamar in recurrent tonsillitis ne ko tonsil ne, waɗannan tsokokin cikin shan bayan baki, in an diba za a gan sun kumbura, sun yi jawur wani lokaci. Wani lokaci kuma wani abu farare haka suna iya su rufe, ga sun yi kumburi kuma akwai farare. Wasu lokuta kuma ba za su yi ma girma, suna nan kanana, amma suna kawo matsala sosai, ciwo, mutum ba zai iya haɗe abinci ba. Kumburin wuyan kuma in an taɓa akan shi ciwo, in an matsa aka an latsa za mutum na jin ciwo.
Shin ciwon makogwaro ya kasu kashi nawa ne?
Ciwon makogwaro gurguje dai an kasa shi kashi uku. Akwai wanda kwayan cutar bacteria ne ya kawo, ko kuma wanda kwayan virus ya kawo, ko kuma wanda sankara ne, kansa kenan, ya kawo.
To likita, wanne ya fi tsanani?
Wanda kwayan cutar bacteria ya kawo da kuma wanda kansa ne, sankara ne ya kawo sun fi zama tsanani. Wanda gaskiya cikin ko waɗannan biyu din ma kansa zai fi zama tsanani, saboda shi ko da an sha magani za a gan dama, kamar ne ciwo yana nan yana shi, so ina ganin shi ya fi zama tsanani.
To su waye masu kafi cin karo da ciwon makogwaro?
Ciwon makogwaro ya fi kamuwa yara saboda garkuwar jikinsu bai da ƙarfi sosai kamar manya. Na biyu kuma waɗanda garkuwar jikinsu ya zama kararru, kamar mutane wanda suke da ciwon ƙanzama, ina nufin HIV, ko kuma wanda ke akan wasu magunguna kamar magunguna na sankara, cancer drugs kenan, ko kuma wanda ke akan magunguna kamar waɗanda ake ce ma steroids da ake sha, wannan duka za su karya garkuwar jiki. Ko kuma mutum na da rashin lafiya irin ko ciwon suga, shi ma yakan karya garkuwar jiki. Saboda haka waɗannan abubuwa duka suna iya su kawo ciwon makogwaro.
To likita, ya zaka kwatanta tsananin cutan, musamman ma idan har ba a ɗauki matakin da ya dace a kuma lokacin da ya dace ba?
A gaskiya in ba ɗauki mataki da ya dace kuma lokacin da ya dace, za a sa matsaloli sosai. In wannan ciwon makogwaro saboda ƙwayar cuta ne, bacteria, muddin ma bacteria ke shan beta hemolytic streptococci, akan samu illoli kamar haka. Waɗanda ƙwayan cuta wani lokaci in sun samu suka shiga jini, sukan so su je wurin zuciya ko oda ko kuma gwiwoyi. In sun je wurin zuciya, sukan kawo abin da ake ce ma a turanci rheumatic valvular heart disease, wannan babban matsala ce. Ko kuma in sun je wurin oda, suna iya su jawo abin da ake ce ma acute glomerulonephritis, wanda yana iya ya kai ga renal failure, mutuwan oda kenan gaba ɗaya. Kin ga waɗannan abubuwa guda biyu manyan manyan matsaloli ne. In abin da nake gaya mutane sau da yawa cewa kada a yadda ƙaramin abin ya zo ya jawo mutum babban matsala. Kin ga in abun kaman ciwon zuciya ne, wannan aiki da ake buƙata shi ne dole na buɗe zuciya a aiki, kuma ba ko da yaushe akan samu nasara ba. Ko kuma in ya taɓi oda, magunguna hanya biyu ne. Na ɗaya, ko a je a yi dashi, dashin kuma yana da nasa illoli da yawa, kuma wannan kuɗi masu yawa ne in an samu wanda zai an ba da nata ko nashi a oda. Ko kuma mutum ya zauna ana wanke mai jini har tsawon rayuwarsa, kowane wanki kuma akwai tsada kowane sati. Sau babban illoli na sun je wurin gwiwowi kuma yana ya kawo abin da ake ce ma rheumatoid arthritis. Shi kuma gwiwowi za su ta ciwo ko da yaushe, za a sha magunguna daban-daban, a dai a ɗan samu sauƙi kaɗan, amma dai ba ma warkewa zai gaba ɗaya ba. Kuma in ya kasance sankara ce kansa, wannan in mutum ya zo asibiti cikin lokaci, ana iya gano menene, a yi aiki, a yi gashi, ko kuma a yi aiki a ba da magani da ake ce ma chemotherapy. Kuma aikin nan ba wani babban aiki ne, abin da ake ce ma tonsillectomy ne. Tonsillectomy ƙaramin aiki ne da aka yi ta cikin baki, ɗebe waɗannan cikin makoshin.
To yaya za a kwatanta yawan masu fama da ciwon makogwaro, musamman ma a nan Najeriya?
A gaskiya babu wani bincike.
Wanda ya nuna yawan masu wannan matsala ta ciwon makoshi a Najeriya gaba ɗaya. Akwai dai bincike nan kaɗan kaɗan wasu wurare, amma dai wanda zai nuna ga yawan su. Amma dai abin da zan shaida maka jiya shine a ciwon makogoro yana nan da yawa, ya addabi mutane cikin al'ummar mu. Ba za a kida gida uku zuwa huɗu ba samu mutum ɗaya wanda yake da wannan ciwon makoshi. A na yi bincike shekarun baya, na gano abin da ke sa mutane ba su sauri zuwa asibiti cikin lokaci. Na farko dai akwai abin da ke cewa misconception, sun ba suna da mugun fahimta game da waɗanga matsaloli wanda suka shahi makogoro, wuya da ma kunne da hanci gaba ɗaya. Duk waɗanga abubuwa an haɗa su gaba ɗaya, in ba su suna guda ɗaya, shine ciwon daji. Kuma a zo ana ta shan maganin ciwon daji. Abin da na gano shine wannan maganin na ciwon daji yana da ciki ne wani ɗan sinadari da ke rage kumburi da raɗaɗi da ciwo. Saboda haka in an sha, mutum ya sha, zai samu ɗan sauƙi kaɗan, amma matsala na nan, yana ci gaba da girma, yana ci gaba da girma, yana shanyewa. Na biyu kuma akwai illan na su chemist da pharmacy wanda suke mutum zai take ɗauko tsaye haka ba tare da wani takardar shaidan likita cewa ga irin magani da za a basa. Da ya zo kawai ce makoshi yana ciwo, ko shi da kai ne ya faɗi abin da yake so, ko kuma a kemis ɗin su ba da maganin kawai su miƙe su ba shi magani. Wannan kuma a ƙasashe da yawa ba a yin haka. Na uku shine ma'aikatan lafiya.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma duka duka a nan zamu dasa aya a cikin shirin, a madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma likitan da muka kasance tare da shi a cikin shirin, ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Madalla, yanzu kuma sai nasihar Lahadi.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan shiri na faɗakarwa ta musamman a ƙarshen mako. Ni mai wannan bayanin sunana Evangelist Musa D. Misal, shugaban matasa na Kristocin Arewacin Najeriya da Abuja. Ina son na yi mana gargaɗi ne a game da rikon 'ya'ya amana ne. A Kiristance an ce 'ya'ya albarka ne daga gurin Allah, yana ba mu su kyauta. To in 'ya'ya sun zama albarka kuma daga gurin Allah, an ba mu kyauta, to bai kamata mu yi watsi da riƙonsu ba. Allah ne ya ba mu su, kuma akwai hakkin da za mu tarbiyyantar da su. Idan muka duba kamar yadda aka faɗa a cikin Littafin Mai Tsarki cewa ku horar da 'ya'yanku tun suna ƙanana, domin idan suka girma ba za su manta da wannan koyaswan ba. Ma'ana shine mu koya musu maganar Allah tun suna ƙanana, mu koya musu jin tsoron Allah, mu koya musu abin da yake da kyau da bashi da kyau. Kaito saɓani a yanzu, iyaye musamman ma tun daga shekara 3 ake saya ma yaro handset. An ɗauka abun birgewa ne, ba san cewa muna lalatar da rayuwar 'ya'yanmu ba ne. 'Ya'ya sun koma sai danne-dannen waya, sai shiga kwamfuta. A ƙarshe yara sun zama yan yahu-yahu, sun koma sun zama barayin yanan gizo. Kaito, ina kira ga iyaye mu koma ga turbar koya ma yaranmu maganar Allah. Ita ce kaɗai zai taimaki al'umma na gaba. Shi yasa muka samu kanmu cikin wasu masihu da damuwoyi da dama. Mu duba irin 'ya'yan da muke da su a yanzu, sun kangare, ba sa jin iyaye, ba sa jin maganar Allah. Sakin layi da muka yi ne na a matsayinmu na iyaye Kristoci, ko kai ba Krista ba ne, domin na sani cewa tarbiyyantar da yaron, duk yaron da ya girma cikin tsoron Allah da sanin maganar Allah, to idan Allah ya yarda ba zai taɓe ba. A kan kashi 90% 'ya'yan da suke wannan aikace-aikace na abubuwa marasa kyau, za ka samu yaran ba samu tarbiyya daga cikin koyarwar maganar Allah ba ne. Ubangiji Allah ya albarkace mu, Allah ya taimake mu. Na gode.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni, ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku wuni lafiya.